Kasancewar daga shekarar 2011 zuwa 2014 da 15 har aka kawo dai yanzu 2020, muna 21, 22, Tubeless me zai iya ɗagawa ya ce tun da ya fara harkar hoto da printing da sauran abubuwa da dama, zai iya ɗaga ya ce yana alfahari da wannan a matsayin abin da ya samu?
To, shi alfahari, Musulunci ya hana mu alfahari. Sai dai kawai za mu ci muna godiya ga Allah, ga Ubangiji. Kuma yanzu saboda yanayi na tsaro da matsala da take faruwa a ƙasar mu, mutum baya bayyana a wani yanayi Eh, wanda ma suke yin interview suna faɗan suna da kaza, suna da kaza, ina ba ku shawara ku daina, domin kana gama faɗa, wani yana ganin interview din naka, gobe kuma sai dai ka ana yi yadda suka sa ka ana faɗa ana cewa kaza kaza, su zo suna cewa ana neman ka.
abin da yake da shi.
So babban nasara ta farko da nake alfahari da ita daga wannan lokacin zuwa yanzu shine na farko aure. Ni da a cikin achievement da na samu a rayuwa ta, babu abin da nake jin daɗin sa irin aure. Aure ya taimake ni ta fuskoki da yawa. A matsayina na matashi na samu natsuwa, kuma Allah ya bani mata ta gari mai dafa min abinci da Maggi zanzan. Yana da kyau.
Mata nawa gare ka ke?
Ɗaya, ɗaya gare ni.
‘Ya'ya fa?
Tukunna dai Allah bai kawo ba. Saboda haka bayan wannan mun samu nasara ta samun kayayyakin aiki na zamani, wanda duk wani abu da ake production da shi a ɓangaren photography ne na zamani, Allah ya mallaka mun shi. A ɓangaren printing muna da mashina kala-kala. Bayan wannan, gaskiya nasarorin da yawa, kawai zan dan dunkule su a haka, ba za su misaltu ba gaskiya.
To, daga wannan lokacin zuwa yanzu, kasancewar duk wata ma'aikata ba a rasa shi da ya ɗauki yara ya horas da su, ya samu wani abun ko kuma ya ba su horo saboda su ma su je su dogara da kansu. To, Tubeless yana irin wannan a kamfaninsa?
Wannan ai gida kika zo. Tubeless, wanda suka santa sun fi saninta a ɓangaren training. Don da jiya kuka zo ma da ku za a yi. Don ko jiya ƙarƙashin wannan kamfanin da jagoranci na, mun horas da mutum 35, wanda zan dan ba kuma rushes din ku ga gani yadda training din ya kasance. Mun horar da akalla mutum 35 waɗanda su professional photographers ne ma, but amma akwai some of key point da yake ba su wahala.
Wasu ɓangarorin
Yes, kuma alhamdulillah har mai baiwa gwamna shawara ma ɓangaren photography ya samu damar halartar taron, kuma an yi abubuwa dai sosai. Sannan ina da Tubeless Makeup School, wanda tana ɗaya daga cikin best school da ake ji da ita a garin Kano da ake koyar da kwalliya. Number of student ɗin da na yi graduating, aƙalla mutum 640 su ne 'yan Najeriya. Ina da 'yan Nijar da suke tsallakowa daga wata ƙasar su zo nan, su kuma mutum 82.
Ka horas?
Wanda aka horar, muka ba su sahalewa da shaida ta certificate.
Su ne kasan farko da ka horas ka?
A wannan daga ran da aka fara zuwa yau nake miki magana. Bangaren Najeriya, daga garuruwa da yawa, muna da mutum 540 ne ina tunanin. Su kuma Nijar 80 da wani abu ne.
Kuma bayan ka horas da su, kana ɗan bibiyar su? yaya suke gudanar da al'amuran?
Sosai ma.
A'a, sun iya ko kuma har yanzu da sauran?
Ai da yawa daga ciki ni da kaina sun gayyace ni, na je na buɗe shaguna na ɗalibai wanda suka yi wannan school ya kai guda wajen 20. Sannan recently, ba wata 3 ba, akwai wani foundation ma da ya bamu mutum 100, Adamu Abubakar Gwarzo Foundation. Muka yi training ɗinsu, bayan sun gama ya ba su jarin naira 50,000 50,000. A cikin wayan da aka ba 50,000 50,000 nan, wanda kuma ta hannuna kuɗin ya zo aka raba musu, aƙalla su ma wajen mutum 15 sun gayyace mu, mun je mun buɗe. Don ko yanzu ina gama saurin da nake, ina da student guda uku da zan yi graduating, sun haɗa mana kware-kware dinner ta musamman.
A yau kenan?
Eh, za mu je mu ɗibi kabakin arziki.
Waɗannan ɗaliban guda uku su kaɗai ne suka haɗa maka walima bayan sun gama ku je ku kwashi gara, ko kuma ire-iren su da dama da su?
Eh, bisa al'ada yadda nake, nakan haɗa number of student kamar 100, 200, sai na haɗa musu dinner. Zan kama event center ƙato, Na haɗa dinner, na gayyaci 'yan jaridu da manya-manyan mutane, a zo a karrama su, a ba su certificate. Wani lokacin nakan nemo foundation ko wani abu da zai zo ya ba su tallafi da su je su dogara da kansu, duk da biya na kuɗi suka yi, domin mu muna ɗan dabara ta yadda za a ga matasa sun ci gaba. So su wa'annan purposely kamar ban ma san da abin ba gaskiya, yau suka gaya mun cewa dan Allah certificate din normal a nan mutum zai bridal makeup da komai, zaki zo mu gani a Mata ne.
Mata ne ko maza?
Zaki bi due process na yadda makaranta take. To sun bi due process sun gama, amma dan sun gama makeup din su yanzu suna sama ma, abin da suke so kawai suna so a yi zamana a can za a karrama su. To shine abin da ya faru kika ga za mu je can. Wannan su suka hada da kansu, kuɗin su ne da kansu suka hada.
Dama kai kana da tunanin za ka haɗa musu kafin su haɗa?
Eh, ai ba mutum uku nake hada ba, ni ina hada mass number ne, mutum 100 zuwa sama, haka nake yaye ɗalibai.
Kasancewar duk wani abu da mutum yake yi akwai ƙalubale, akwai nasara.
Gaskiya ne.
To ka faɗi irin nasarorin da ka samu, to wane irin ƙalubale ka fuskanta daga tsawon rayuwar da ka ɗauko kana yin shirya, kana zane, kana harkoki daban-daban? To wane irin ƙalubale ka fuskanta tun daga wannan shekarun zuwa?
To fa kin sa na da cire hula. A ƙalubale, akwai wani abu da yake bani wahala sosai, kusan in ce duk mai irin sana'ata, ko kuma bari raba miki kalubalen kala uku ne. Kalubale na farko a ɓangaren abin da ya shafi photography. Duk mai sana'ar ɗaukan hoto akwai wani mataki da yake kaiwa guda uku. Mataki na farko, idan Allah ya baka suna, that is popularity kenan, mutane suka san ka a duniya kuma da yaya suke, dole aikin zai ma yawa, sai ka nemi yara, musamman kamar mu da muke training, muke ɗaukan yara da yawa. To wannan yadda za ka yi management ɗin yaran nan ka zauna da su lafiya yana da wahala, domin sana'a ce da yau in mutum ya shiga ba ta da wahalar gane sirrin yadda kasuwar take. So za ka zo kai ta rikici da yara, wasu suna ma kallon azzalimi, wasu suna ma kallon kai macuci ne. Sanda za a ka yaro, in kana zaune a kujera, tsugunnawa zai a nan gurin, bai sai ya zauna a kusa da kai ba. Abinci ma sai ka ci za ka rage ya ci da sauransu. To amma bisa mu yadda muke mu'amalar mu, saboda fahimta ta addini, mu yadda aka koya mana ba haka muke koyar da yaran mu. Muna zama da su mu shawara mu komai, amma da ƙarshe za ka ga yadda ake kasancewa, sai ki ga da ƙarshe yaron ka zo yana ɗaukan gaba da kai, yana ɗaukan wani abu da kai wanda kai ba wani abu ne a zuciyarka ba. Abin da yake gaban ka ma baka da lokacin da za ka riƙa bibiyar me yake ko me yayi, amma sai ki ga za ku haɗa wani gurin yana ɗaukan gaba ko wani abu. Wannan abin yana min bakin ciki, a ce irin na tire na yaro ko na hore shi, irin Ya ganna a wani guri ba zai riƙa nuna proud din ya sanni ba ma, shi bakin ciki yake ma da ya ganna a gurin.
kuma ya zama wani abu.
A cikin ina da yara kamar ɗaya, biyu, uku haka da suke da wannan halin. Duk lokacin da muka haɗu da su nakan ji babu daɗi a raina saboda wannan abin da suke nuna. So ina ba wa mutane shawara masu irin wannan tunanin, ka gane duk mutumin da ya ɗora ka akan sabga ta rayuwa ya taimake ka, domin ita sana'a taimako ne. To ka yi ƙoƙari ka ci gaba da masa biya, kana masa kallon arziki, domin da ba dan Allah ya sa ya ɗora ka wannan system ɗin ba, da maybe ba san da za ka tsinci kanka ba. Wannan shine ƙalubale na farko. Na biyu, gaskiya na sha fama sosai kafin Allah ya iya sawa na setu.
Ta yaya?
Kamar bari in baki misali, daga 2019 haka, 19 aka corona ko 1920 haka, shine lokacin da na tsinci kaina a wani yanayi na rayuwa wanda da ba dan dai addini ya ratsa ni da yawa ba, da ina jin ni ma zan iya zuwa a rataye kaina.
Lokacin shagon ya yi ƙasa ne?
A kai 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 kai, na yi wani yaro a lokacin wanda irin daidai lokacin da na yi aure, na yarda da shi, na bashi gurin, ana ciniki sosai, amma kawai me ya faru, me ya faru, bana ma iya fitowa daga gida. Kullum na kira shi za a yi ciniki sosai, bai fiye dan bani yar 500, 1000 ba. Kafin ki ankara ko kuɗin da zan iya biyan haya, zan iya biyan mai nauyi ya mun yawa, challenges kala kala, mota babu, a ƙasa nake yawo, rayuwa ta yi wahala. Ina gaya miki, gashi ka saba
da riƙe
10,000 ba ta iya riƙe na a rana, 10,000 ba ta iya biya min buƙata ta a rana ba, tun daga cefane da waye da yan wanda aka dan ba 500, 1000 da abokanan arziki da su. To.
Kuma ka zo ₦500 ba ta shigowa, kin ga akwai wahalar rayuwa. Sai da na killace kaina, na yi quarantine na wata 3 a gida, bana fitowa saboda rashin kuɗi. So amma kin san al'amarin Ubangiji, ana yi ana ta addu'a, ana kuma ƙara lissafi menene abin da ya kamata a canja, in kuskure ne me ya kamata a gyara, sai hanya ta ƙara fitowa sabuwa ta kasuwa. Sai kuma lissafi ya buɗe.
Sabuwa. Shi yaron shi shi kadai ne wanda yake maka irin wannan, ko kuma suna da ire-iren su da dama waɗanda kare ne suka maka haka?
Eh, da farko shi kadai ne. To amma kin san shi bara gurbin kwai, idan kaza ta haifi kwayaye guda takwas, in aka samu bara gurbin ƙwaya ɗaya, in ka bar shi a ciki, ana tafiya ana tafiya, zai harbi ɗaya.
Harbi ɗaya.
Zai harbi ɗaya. To wannan da yaro sai da ya harbi wajen mutum huɗu.
To sun ka ci gaba da tafiya da su ko kuma sallama?
Eh, ni Yadda al'ada ta take shine, in na kama ka da cuta kuru-kuru, in dai na maka kamu na gaskiya, to farko zan fara karɓar haƙƙina. Ba ni wani ba zai ji ba na waje, amma na cikin gida zai sani wane fa yayi kaza, amma ba na kayana. Idan ka bani sai na fa karɓa, duk yadda za a yi sai na karɓa. In babu, na tabbatar da babu, to ai na dan ba da sallama. To a sallama ka zan riƙa cire haƙƙina farko kenan. Idan abin ya kai matuƙa, sai na yaye kan sallame ka, ka je ka ci gaba da kula da rayuwarka. In ma macuci kake ɗauka na, za ka gani, because it's not easy a yanzu dai. A yanzu as entrepreneur, ka fara kawai yau ɗin nan ka ganka ka kai gobe. In na ce ka ganka ka kai gobe, kawai shine ka ganka ka kai top rank ko ka wuce top rank.
Ka kawo dai to a yanzu.
Kai Abin da kamar wuya.
Gaskiya.
Shi yasa wai dan irin yaro ya zo ko yana faɗa da kai ko na ka ƙyale shi, lokaci ne zai gane gaskiya. Kowa da mai gidansa yake proud. Ni ina alfahari da mai gidana har gobe, duk inda na je ina faɗansa kamar yadda na faɗa a nan yanzu, saboda me? Ya taimake ni, kuma har yanzu ina zuwa gidan iyalansa in kai musu ziyara wanda nake da dama in musu abin arziki. Ya taimake ni, ba na kunya faɗa. Shagon yana nan a Gandu har yanzu. Akwai abokin aiki na da aka koya mana aiki tare, shi yake riƙe da shi. Ina zuwa in kai mai, ba na iya gaida shi a tsaye wallahi. Oga Ali tare muke, tarbiyya ce irin ta koyan aiki na da. So saboda haka matasa, ku dage ku jajirce. Idan kana da sana'a, wurin tela ne, wurin menene, duk tarihi ne yake maimaita kansa. Wani ya reni wani, wani ya reni wani. Yau kana aiki a ƙarƙashin wani, in lokacin rabo ku ya zo, dole sai kun rabu. To yi ƙoƙari ku rabu ta lafiya, ba sai an yi rigima ba, ba sai ka yi gaba da shi ba, ba ya ka ɓata mai suna ba, ba sai ka yi kuma ba. Saboda me? Bari ki ji wani abu da yaro yake mantawa. Idan yau yanzu kamar duk wanda yake aiki a Tubeless, sunansa Tubeless. Kin san me yasa sunansa yake zama haka? Da yawa ba su san ni ba. I'm very very committed. Ina da uzurruka da yawa, ina da kuma gurare da yawa. In kika je can, sunana ne, kuma wanda yake gurin maybe kullum shi zaki riƙa samu.
Shi ma sunanka yake
In kika karɓi lambarsa, zaki saving ɗinsa as Tubeless.
Tubeless.
To duk sanda za ku yi mu'amala as Tubeless, duk sanda aka kira shi a waya as Tubeless, ko shekara nawa za a yi, idan misali na yaye shi, saboda ina yin freedom ne, ko shekarun da yaro yake kaiwa zan yaye kan ba kayan aiki, ka je ka ci gaba, wani ma ya zo dan daga wasu kafa su.
Ya je
Haka nake yi. So idan ya je, akwai guraren da in ya je, lokacin da ya yi sabon sunansa, zai zo da confidence, shi ni ne wani, sai a ce ba za ka shiga ba. Amma da ya faɗa alfarmar arziki na suna da Allah ya mana, Allah mun gode ma, sai kira an ce bismillah. So wannan wani abun farin ciki ne.
Gaskiya. To ka faɗi ƙalubale guda ɗaya akan photography, kuma ka ce ƙalubalen guda uku ne.
Eh, ƙalubalen sauran ba su kai wannan tsayi ba. Shi ƙalubale na biyu shine jari. Duka harkokin da nake harka ne da kowace miliyan goma goma ma ta yi mata kaɗan ka samu standard na business. Kamar da na gaya miki, ni ban yi lissafin malam Bahaushe ba, kana samun kuɗi je ka siyi fili, je ka yi aure, je. Ni daki daki nake bi, da naira dubu goma goma, dubu biyar biyar, dubu kaza kaza, da haka na riƙa haɗa wannan kayayyakin na miliyoyin kuɗi.
Har suka zama na.
Yawwa, suka zama nawa halalin mallaka, babu kayan wani a ciki, ba kuɗin wani. Kin ga wannan ai nasara ce. Shi yasa sai in sha bacci na, 12 nake tashi daga bacci, ba dan halin malam Bahaushe ba, kawai ina yin dare sai 12 nake barin ofis. Saboda mai gida na guda ɗaya ne yake iya sa ni, in na san ina da uzuri da shi, zan iya tashi ƙarfe 4 ma in fito. Shine president na Maryam Abacha American University, saboda ni ne chief press na Maryam Abacha American University. Yawwa, to wannan shine abin da yake faruwa.
Kalubale biyu kenan, saura na uku.
Yawwa, shi kuma na uku.
Shine yadda za ka yi managing ɗin family da kasuwa, musamman kin ga mu da muke harka da mata. Kan namiji ɗaya ya kira ka, mata 50 sun kira ka, suna abokin mu'amala kullum tare da su, za a ganka tare, za ku yi yawo tare, komai dai. So yadda za ka yi managing ɗin wani abin da farko ya bani wahala, amma alhamdulillah, cikin dabaru da hikimomi Allah ya saita wani abubuwan kuma an warware, kuma komai yana tafiya a daidai. Yawwa, shine ɗan ƙalubalen gaskiya.
To a yanzu mu dan koma baya kaɗan, yaran ka nawa a shagon?
To kamar kin san kana girma kana da hankali, shi yasa ake cewa abin da babba ya hango yaro ba zai hango ba. Lokacin da nake ganiyar yarinta a kasuwa, ana bal da kuɗi, ana bulbulin da kuɗi an samu a kashe, ina da yara guda 35, kuma kowa sai ya zo ofis a kuma lokaci ɗaya a tare suke zuwa. So kamar yadda na gaya miki, kuma wannan 35 ɗin duk an rene su. Yanzu babu wani guri da a garin nan da in kika je in ɓangaren hoto ne da ba za ki samu yaron Tubeless a gurin yana aiki ba, banda kuma wanda suke yawo a gari suna aikin su misali. So duk irinsu irinsu ne. Wannan 35 ɗin squad ne mai kyau na tashe su, kuma duk suna nan. Daɗi nake ji, ina jin murya murna in hau social media in ga wannan yayi can, wannan ya tafi gurin nan, wannan ya tafi gurin nan. Kuma lokuta lokuta ina dan kiran su shawara da waye, ina dan ƙara saita su a layi. Amma a yanzu kamfanin yana girma, kin san kamfani ana da strategy ne da za a kula da shi. Muna da staff wayanda currently muke tare da su yau da gobe, tare muke kwana, tare muke tashi, ba za su wuce mutum 10 ba yanzu. Amma muna da external wayanda idan aiki ya taso da ya shafe ka za a kira ka zo, akalla za su kai kamar mutum 50.
To su mutum 10 suna da tsayayyen albashi ne ko kuma suna zuwa ne sai abin da aka samu a shago sannan za a sallame su?
Kin san kamar da na gaya miki, ni mutum ne mai wayo. Akwai tambayar da nake iya bada amsa, akwai tambayar da bana bada amsa, saboda ita kasuwa kamar da na gaya miki, mai ɗaki shi yasa inda yake masa Yoyo.
yoyo.
A cikin wannan ma'aikatan akwai wanda idan ka masa albashi ka cuce shi, domin kuɗin da yake samu a kuɗin da kake bashi, in albashi kamar ba zai samu ba. So shi kuma sirrin aikin, wani ya fi son ka riƙa bashi kuɗi yau da kullun, gobe kullun kullun ya ga yana samu, shi ya fi jin daɗin kuɗinsa haka. Wani kuma ya fi gane ka dunkule ka ce a wata za ka ce mai ga kaza. So ina amfani da yanayin mutum, wane ne kai. Akwai wanda nake ɗaukan su based on contract, in ka gama in ma renewal. Yanzu in na ga kina da ƙwaƙwalwa, zan iya sace ki daga gidan jarida da ke aiki. No, haka nake, ina gaya miki gaskiya. Sai na sace ki, sai in yaudare ki da kuɗi, ki zo ki min aiki. Ba kuma gaskiya ne, haka ake a duniya wanda suka waye. In kana da dama, in ka ga mutum zai maka amfani a kasuwarka, kakkan kai kulle shi a lokacin yana da dama da zai baka services, kuɗi ne matsalarsa. Kai in kana da kuɗi, to ba shi ya zo ya biya ma buƙata, sai ki ga da kai da shi duka kuna girma. Kin gane? So kamfanin Tubeless yana amfani da dabaru guda uku. Dabara ta farko shine akwai staff ɗin da ake masa albashi permanent duk wata. Akwai wanda nake sallama su kullum, daidai ciniki daidai sallama. Ran da ba a yi ba, ko da ni ina da kuɗi, sai da ɗan sai da safe. Yes, because na yana riga na ɗora shi a wannan layin, shi a nan ya saba, a nan ya zauna. Abin da aka yi ciniki zan duba an ga me ya kamata in ajiye kaza, me ya kamata ne kaza, ungo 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 ungo, sai da safe. Akwai kuma wanda wata in ya kare za a ba su. To haka muke.
Kamar yadda ka ce a baya, kana aiki da Maryam Abacha American University. Shin aiki kake musu permanently ko kuma biyan ka suke, ko kuma yara suke kawo maka nan kake horas da su, ko kuma hotuna kake zuwa ka musu ko zane?
A Maryam Abacha American University, ni ne cikakke wanda nake musu duk wani abu da ya shafi media programs.
Dan jarida ne kenan.
A yanzu zan iya kiran kaina da ɗan jarida, amma ban gama zama ɗan jarida ba, tunda ina ƙoƙarin samun halattaccen certificate da zai mai da ni cikakken ɗan jarida. Amma dai a yanzu ni nake kula da duk wani abu da ya shafi press release da zai fito, kuma kowace ƙasa za a ji tare da ni ake tafiya domin ɗauko wannan bayanai. Amma Dangane da abin da ya shafi ko albashi ko wani menene, kamar da na gaya miki, ni ba na faɗan sirrin yadda yadda kuɗi-
Kafin na kai ga maka tambayar ma ka bani amsa saboda kan ma in tambaye ka. Masu kallo su ƙaru.
Saboda yawa gaskiya ne. Ku gane, ko da yaushe ya kamata a ce shi kowane industry yana da sirri, kin gane? Yawa, Maryam Abacha American University yanzu ni ne official pressman da yake fito da duk wani bayanai na zamani a zamanance.
To idan ya fito yana tafiya kafafen yada labarai ne?
Eh, akalla ba ƙasar ba, muna da jaridu, ina da jaridu da nake mu'amala da su sun fi guda 100, tun daga social media, irin jaridu na social media, zuwa ainihin gidan jaridu. Daga lokacin da labarin ya samu, ni kuma nake da alakar sahalewar tura musu wannan saƙon. Idan misali za a yi press release kenan idan zai fito. Sannan muna da social media handles ɗinmu wanda duk wani abu da ya shafi bayanai da ɗalibai za su gani da kuma iyayen student da kuma al'ummar duniya baki ɗaya, tun da kinga is international university. Makaranta ce da take da ɗalibai a kowane sassan duniya, tunda muna da reshe kala-kala a duniya. Kuma shi president na wannan makaranta, Professor Adamu Abubakar Gwarzo, mutum ne kin ga mai kishin al'umma, mai taimako, mai yin abubuwa ga na ƙasa-ƙasa. So wani lokacin mukan yi posting ɗin abubuwan ba don kuma saboda mutane su riƙa ganin irin ƙoƙari da gwagwarmaya da yake a matakin da yake, tunda akwai waɗanda suka fi shi amma ba su kwatanta abin da yake ba.
Ɗalibai daga makarantar kana yaye su ne, suna zuwa nan su koyi sana'a a yaye su?
Eh, ɗalibai daga makarantar akwai tsari yanzu da muke da shi na entrepreneur, amma dai zai fito nan gaba kaɗan, wanda ba wai iya abin da ya shafi hoto ko photography za a na koya musu ba. Insha Allah wannan za su ji details daga makaranta, ana nan ana working a kansa.
To masu kallon mu, mun koro bayanai a nan, muke so dai mu abokin aikin mu lokaci yana ɗaga mana hannu. Tubeless, a gurguje ai sallama da masu sauraro, masu kallon mu.
Da ƙarshe shawarar da zan ba wa masu 'yan uwana masu kallo da masu sauraro ita ce, dan Allah dan Annabi, jama'a, mu ji tsoron Allah a rayuwa. Sannan na biyu, mu dogara da kanmu, mu jajirce. Ni ina alfahari da sana'ar da Allah ya bani, ina kuma ƙoƙari, ina jajircewa, ina riƙe amana daidai bakin gwargwadona. Sannan nakan yi ƙoƙari kullum idan zan kwanta bacci na ga me ya kamata na yi gobe wanda zai fi na yau muhimmanci. Ina haƙura da bacci, ina haƙura da duk wani sharholiyar duniya, ina haƙura da komai. Ana gayyata ta gurare masu muhimmanci na ƙi zuwa saboda gurin yadda zan yi in saita sana'ata. Duk wanda zai taɓa min mutuncin sana'ata zan iya rabuwa da shi, kowane ne a duniya, saboda ita ce ni kamar yadda Allah ya yi ni da ya yi ni, ni kaɗai kana duniya. To saboda haka dole sana'a ta yanzu ita ce gata na. So yana da kyau duk wanda yake da sana'a ya riƙe ta gam gam. In akwai wani kuskure da ka san kana yi kai da kanka sana'a, ka gyara. In kuma wani abu ne saɓanin haka, kai dai ka sani, ka duba me ya kamata ka yi. Yan uwana matasa, sana'a tana da tasiri sosai, domin da yawa daga cikin al'umma, tun da kan matasa zuwa tsofaffi, akwai wanda suka riƙe sana'a suka kai matakin da wanda suke siyasa ba su kai ba. Domin kuskuren da muke yanzu matasa, da ka taso kana gama karatu sai ga mutum siyasa, siyasa, saboda ana ganin kuɗin banza. To ka samu kuɗin da zaka je ka yi bacci, ka kwanta, ka huta, hankalin ka kwance, wani bai zagi uwarka ba, bai zagi ubanka ba, ya fi komai daɗi da rufin asiri. Ka sa sutura ka fito ko a layinku. Dan ni yanzu abin da yake min daɗi, ba daɗi yake min ba, ina jin daɗi dai wani lokacin. Ko unguwanmu na je yanzu, ƙarya ne na shiga na fito ban ji wani ya ce "Allah ya taimake ka, yalla bai." To ai da daɗi. Inda na zama mutumin banza, sai dai in wuce in ana cewa dan kutuma a ka za ka. To shi ne bayani. Saboda haka try to be a good man. Wannan shine dan takaitaccen message da zan ba wa matasa. A jajirce, a nemi na kai, a zauna lafiya. Wannan shine shawarar da zan bayar.
To Tubeless, muna godiya da wannan lokaci da aka bamu.
Masha Allah.
Masu kallon mu, a nan mu ma shirin zai gimtse, wanda shiri ya ɗauki dogon lokaci muna tattaunawa da ɗaya daga cikin shahararrun masu ɗaukar hoto. Kuma idan kun biyo mu kun ji yadda muka tattauna da shi. A madadin shugaban shirin a nan Kano, Mubarak Muhammad, sai wanda ya naɗar mini sautin a na'ura na Husaini Ismail, Da shugaban gidan talabijin ɗin, wato Sha'ibu Ibrahim Akarami. Ni da na gabatar da shirin, Zainab Kabir Kundila, nake cewa wassalamu alaikum.